Ku ji tsoron Allah. Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya.
Na ban na gajiya. Za ka makaranta? To ba da matsala ku. Ni ta farko. Kiyaye. To ma da. Da mutum da ma. Particularly redemption. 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 Ya ce redemption. Redemption kenan. Yanzu da ke son.
Mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
Yasir.
Hafsa.
Kwana biyu na ga ka ɗauke kafanka, ba ka zuwa. Ko dai laifi ne na yi maka?
Ko ɗaya, ba ki mun laifin komai ba. Kawai dai na fahimci tsakanina da ke akwai bambancin fahimta. Domin abin da na zo miki da shi, ke hankalinki ba a nan yake ba. Ke burin ki karatu. Ni kuma so nake mai aure ba tare da ɓata lokaci. Kin ga tafiyar tamu ta yi mararraba.
Haka ne. Ka yi gaskiya. A gaskiya ina da burin in yi karatu sosai mai zurfi a rayuwata. Amma Yasir, ai magana aure ya wuci wasa. In kana so na da aure ba wani abu ba ne, zan iya auren ka. Kawai abin da nake so da kai shine in za ka iya aure na ka bar ni in ci gaba da karatu. Normal ba zan iya damuwa ba. Ka gane?
Eh to, ba zan iya ce miki eh ko kuma a'a ba. Amma dai zan je in yi tunani a gida. Alabashi daga baya za ki ji matsayata.
To shikenan, ba matsala. Na gode.
Yawwa, a gaida.
Za su ji.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya. Satar hanya.
Ya gida. Yaya?
Haka
Ko haka? Ko da ciki? Allah sarki. Ai ina yawan ganin ki yarinya mai fara'a. Sannu kin ji? Sannu. Wato ya sunan ki ne?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna. A babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. A very good name. Yes. Yes. Wannan wato Fatima, ko san wani abu da nake son gaya wata magana ne. Ba matsala dai ko? Za ki iya riƙe sirri?
Satar hanya.
Fatima, dama wani saki ne. Eh, zan gani. Ke Fatima. Idan yi ki ne sirri ko? Allah kowane. Kai kai jama'a, kai kai kai. Ni ma wallahi Allah kai Allah Allah ne kai mun ne wallahi tallahi. Kisa surutu bai ba. Surutu kamar na ƙone akan kaje na faɗa yarinya kuma ko kuma ta ce an mutu miji, ni ba sai kanan ke 17 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima? Kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawai mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya. Wallahi na yadda kika Wanke kafan ki ka zo gidan nan. Insha Allah ni ma sai na wanke tawa kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara. Sai ina jira ki. Insha Allah kar ki ji komai. To ba komai. Ki dai gaishe mun da kuma.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Hafsi, Hafsi, Hafsi. A lafiya kalau. Daga ina haka?
Wallahi daga school.
A dama ai na san ke a gora daga nan ba, gaskiya kina burge saboda wallahi kina ba neman ilimi muhimmanci.
In ban da abunka ya zuwa ke zama ba mazan ba ba matan ba. To wallahi kowa ma neman karatun yake, yana neman ilimi.
Gaskiya ne. Ta aiko ni kaina na samu dama ɗorawa zan yi daga inda na tsaya.
Wallahi buri na in yi karatu. Ina so in da son samu ma an ga ƙarshen biro.
A Allah, ga na fi ƙarshen biran nan fa da wuya ba. An yi da gaske.
Eh, amma ko zan yi karatu. Wallahi zama bai same ni ba.
Kin san kuma rayuwar ne kana daɗa tafiya ne shekaru na daɗa ja.
Ba komai, ko a gidan mijina zan yi.
Allah.
Yi mana.
To shikenan, ni ma fa akwai magana a baki.
Me ke faruwa?
Ki dai bari sai na zo gida don maganan ba ta kan hanya ba. Haba, gaggawan me kike? Ai duk gaggawan mun anguwar zoma ta bari a kai. Zan zo dai gidan mai magana. Eh, Hafsi, Hafsi. Bye.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
To, Hafsa, kamar yadda muka rabu da ke a wancan lokaci akan cewa zan je in yi tunani in zo in faɗa miki matsaya. Haka ne? To gaskiya na yi tunani kuma na danganta da shawara har ga magabata. Gaskiya mu a tsarin gidanmu ban yarda mace tana da aure tana tafiya makaranta ko tana tafiya aiki. Wannan tsarin gidanmu. Saboda haka abin da magabata suka nuna mu. Saboda haka gaskiya ina ganin abun nan namu ba zai.
Wa?
Gaskiya in har sai kin ci gaba da karatu, gaskiya ba zai. Kuma a nan ina da shawara. Me zai hana ki ajiye karatu zo mu riƙa duk wani abu da kike da buƙata zan yi. Kuma idan kika duba fa kina gidan tunda kina da mataki na diploma sai an ki zama rayuwa. Ba wani abu da zaki iya wani in har kin yarda da
Ya tafi. Na gode da yanzu. Ban da wata magana da zan iya ɗora ma a kai. Sai dai in ce maka Ubangiji Allah ya sa haka shi ne. To, Allah yi mana zaɓi na. Amma ni gaskiya karatu shi da abin da na zaɓo wa rayuwa. Da za ka aure ni in baka da gidanka da karatu ne normal da zan iya. Amma tun da ka ce ba za ka iya ba, tsarin gidanku ne wannan. I don't have anything to say. Da wata magana da zan iya ya kuma mu haƙura da junan kamar yadda kake kada kowa da raba.
To, amin ya rabbi. Sai an jima.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da cuta. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na annabi.
Eh, Hafsi. Hafsi. A'a, no problem wallahi, no problem.
Ina fatan ba ka ciwon ko.
Ai na, amma kin ji mun ma ba komai wallahi. Yawa ya garin. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. To dama ba komai ne yasa na ce miki zan zo gida in same ki ba. To gaskiya Malama Hafsu, tun lokacin da kika gitta na ga girmawan ki kin kai kin komo, sai na ji son ki da ƙaunar ki yara cikin birnin zuciyarta.
Satar hanya.
Na jima ina ƙudiri da niyya in samu in gabatar da kaina a wajenki, amma kullum wasu wasina da kokwanto na, zan samu karɓuwa ba zan samu karɓuwa ba, shi yake damun zuciya. Don haka kawai na ce gara in zo in same ki yau in bayyana miki irin so da ƙaunan da nake miki, saboda zuciyata ta jima tana harsashen so ta kulla mu'amala da zuciyarki, kuma son ki ya jima yana yawo a cikin zuciyarki. Shi yasa na ce to gara in zo a yi ɗungurungun haihuwa da hanji, a yi ta ta ƙare ramammiya zagi mai, in bayyana miki son da nake miki, ki sani ki san kuma matsayina a wajenki. Ina fata zan samu karɓuwa a wajen.
Amma a gaskiya na ji daɗi sosai da magananka. I'm so happy. Amma ka san me problem ɗin?
A'a.
Ni gaskiya ina da ambition. Because ina son yi karatu sosai. Dad ɗina burin shi kenan ya ga na yi karatu. Kuma ni ma haka ina son yi karatu.
Ai ba matsala in don wannan ne haka Hafsi. Ai shi ilimi kogi ne, kuma dole kogi bai ƙi daɗi ba, ko ba haka ba? Ba matsala in duk wannan shine fargabarki da kokwantonki, ni zan bar ki ci gaba da karatunki. Mun Allah ya yarda, in ta ma kama ne in ɗauke ki in kai ki makarantar ne, zan iya in jira har ki gama subject ɗinki, ki fito mu kama hanya mu tafi. In kuma na kwana ne, lokacin da aka ce za ki dawo, to zan je in fasa in tsare. Sai yes, it's true.
Are you serious?
Satar
Ah, I recommend you. Allah ba ki da matsala. In don wannan ne karki ji komi.
Wallahi da za ka ma haka zan ji daɗi. Sannan kuma ka san ko maza kuna da problem. Za ku zo rimi-rimi ku yi wa mace alkawari akan cewa za ku aure ta, ku yi mata duk komai da komai abin da take buƙata, daga baya kuma sai ku karya alkawari. Yanzu kaga ka yi min promise akan cewa idan ka aure ni za ka bar ni in ci gaba da karatu. Ba lalle ba ne yanzu idan ka aure ni ka bar ni in ci gaba da karatu. Irin wannan abun shi yake sa nake jin tsoro.
To karki damu, dan ni ba irin wa'annan mazan ba ne, saboda kowane ɗa namiji da ka sani kowa da irin arzikin gidansu, kuma arzikin ba wai ta kuɗi ba, arziki ta tarbiyya. Saboda ko a gidanmu kika ga yaro, ba a ce da shi yaro ko a ce da shi kai, a'a, cewa ake dattijo. Kin san mai a nan dattijo mai magana wanda idan ya faɗa ba zai dawo kuma ya canza ba.
Gaskiya ne.
Don haka ba ki da matsala in dai wannan ne. Yin karatun ki kamar ni ne.
Are you serious?
Ah, no problem.
To ba matsala. Zan gaya wa daɗi na duk abin da muka tattauna.
Yau.
Matsala.
Ai ya daɗin ta ma Allah ya sa duk unguwa ɗaya ne. Kowa ya san halin kowa, kowa ya san tarbiyyar kowa. Eh, ai kin san aka ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka ne. Ye? Ni ba daɗi na da ke fara. Wallahi da kika san wanda ta yi aiki a kamfanin auduga. To Hafsi, na gode, na ji daɗi kuma alhamdulillah yau zan yi bacci har da munshari. In ba ta samu ma har da dilalar da yamma, saboda na amayar da abin da ya jima yana damuna a cikin zuciya.
To na ji, na gode.
To sai an jima.
Sai an jima.
Yes, sir.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Ai nan lafiya. Ya gida ya gaba. Mutan gidan lafiya. Kaucewa da lafiya. Ba dai albarka. Amin, amin. Masha Allah. Yana can ina sabgogina ne sai ka ce kana son gani na inda hali ma yanzu yanzu ne.
Ba magana karatu ba? Menene inda aka tsaya yanzu?
Ya baba. Baba, ba matsala. Na amince zan bar ta ci gaba da kuma magana. Ba kana so ka tabbatar zan iya bar ta ci gaba da karatu, nake a cikin wannan ne shi kenan.
Kuma
Gaskiya ba abu ne mai muhimmanci, ba wai ga maza ba. Yanzu lokacin da ne karatu na, bayan na bar jami'a, ai na fita waje ƙasashen Turawa, akwai wata jami'a, Huawei University, Huawei University. Madalla. To mu ne ɗalibai na farko da muka yi a Huawei University. Tana gabacin America. Eh, a nan muka yi. Saka in ka ba wa mace ilimi, kamar ka ba al'umma ne. Gaskiya ne. Saboda wannan abun ya daɗi da kyau. Insha Allah irin taimakon da kake nema, ke nema zan baki. Na gode. Ya da ku gara. Na ga maka ba. Shi ke amma
Salamu alaikum. Nuri Nuri.
Kai.
Nuri Nuri ya gare. Ya aiki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ashe ka zo majalisa.
Muna nan tun da
Kai baka zo ba, ba wanda ya zo.
Harkoki shiga wasu sabgogin kuma. Ka san a yanayin damuna da ka leƙo ka ji ruwa sha sai ka koma. Ka san dama lokacin damuna ci abin da ka tara sunan damuna.
Eh, ai na wani tawa ma ya ce watan ci tarinka, amma an ka tara.
Gaskiya ne.
Ina son wannan yanayin weather ɗin amma ina da kuɗi.
Yawwa.
Eh, in ba ni da kuɗi kuma sai in dingi cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Kakkai na wani liman ya dingi Allah ya ba mu ruwa kafatan amata. Da ruwan nan aka dingi surfafa shi sai gashi yana Allah ya sassauta mana.
Wato ba ƙaramin daɗin ganin ka na ji.
To, ta samu kenan. Akwai wata harkar kenan a ƙasa.
Yawwa, saboda ko da baka zo ba ina da niyyar nan da 'yan mintocin ban ganka ba zan ɗau waya in kirawo ka in ce ka zo ina son za mu yi magana.
Na.
Wato abin da ya sa na ce ina son ka zo mu yi magana kan maganar wannan yarinyar da za ka aura ne. Ni a nawa tunanin da hangen wannan yarinyar da kake so ka aura ba matar aurenka ba ce. Na farko ta fi ka wayewa, ta fi ka ilimi, ta fi ka gogewa. A taƙaice su ne irin matan nan da ake cewa kisan boko. Ni a nawa tunanin gara ka bi a cikin unguwa ga yara nan a nema daidai da kai, ƙananan yara under age daidai da kai ka aura. Amma wannan yanzu ka zo ka ɗauki wannan yarinyar ka aure ta, kai kana tunanin za ka iya juya ta ka sarrafa ta yadda ka ga dama. Amma idan ƙaramar yarinya ce sai abin da ka ba ta tarbiyya. Amma wannan yanzu ta ina za ka iya juya ta? Ta gama wayewa, kanta ya riga ya gama fashewa. Hmm?
Da. Ai ni ne mamakin ma wannan magana da to ai baka san cewa daidai wani karkataccen wani ba, abincin wani kuma guban wani. Ni ita nake ra'ayin na ga na zauna da ita. A matsayinta ta matata mun zauna mun zaman ra'ayi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni ce min kuma duk wannan magana da kake cewa wai kisan boko ko waye waye ka aure wanda zan sarrafa ta zan mene, duk fahimta ce irin taku. Ai in dai mace tana son ka tana kaunan ka, wallahi duk tumbatsanta duk cikarta da batsewarta ko me ta tara wallahi sai ka juya ta. Ai shi soyayya da kaso da ƙauna ba abin da baya sa. Ai wannan fahimta ce kawai irin ta wasu mutanen da kai ma sai na yi mamakin wai kai ma ka hau irin wannan layi.
To haka ne, amma ni dama shawara ce na baka, kuma a matsayina na wanda muke tare da kai idan na ga abin da ya kamata in faɗa maka gaskiya ya kamata in faɗa maka, wanda abin da ya kamata na daidai in faɗa maka, wanda ba na daidai ba ma a faɗa maka. To amma idan ka ga shawarar da na baka ba ta yi daidai da tunaninka ba to shikenan, ni dama dai shawara ce na bayar.
Da ni dai wannan shawarar taka bata karɓa ba, kuma gara da ka tsaya akan cewa shawarar ni kuma na tsaya sai ni sai ita. Kai ɗin nan fakar ta san ka lokacin da kai auren nan, kai kanka lokacin da kai auren ka, ai irin sanwa na kake ci, ba ƙibar ba jikin ba tumbin. Amma da Allah ya sa ka samu mai halin kiwo, ita kuma ta iya kula da kai ta baka kulawa, ba gashi nan ka hau ba har tumbi ka ije. To sa'an nan ni kuma dan ina ƙoƙarin nima in shiga daga ciki in samu kulawar, zaka ce wai kisan boko, me kisan boko?
Eh, amma ni kuma ɗin wa na aura?
Mace ka aura kisan loko.
To amma ai gashi ana zaune lafiya ko?
Eh, amma ni ma zama lafiyar za a yi dan mai naƙuda ta samu katifa.
Allah ya taimaka.
Amin.
Ai wanda bai ji bari ba ya zo, Allah ya ba da sa'a. Namu ido.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin mutane, mai zaluntar iyali, satar hanyar.
Ni san ne ban saba in ci shinkafa haka nan kawai ko ba a haɗa ta da salad ba ko ba a haɗa ta da wake ba.
Ya kin iya girki. Ah, na shiga kotu ne miki rantsuwa? Ai wato kin mori iyaye saboda iyayenki ba su yi maki ba, kuma ke ma kin kwantar da kai, kin ladabi da biyayya a wajen su, tun da gashi har sun nuna miki. Ai ina son in ji mace ta iya girki da yanda duk inda zan je ba zan iya tsayawa wani gidan abinci ko in tsaya akan hanya ina cin abinci ba, hankali na na gida.
Gaskiya ne. Saboda duk lokacin da na je makaranta na dawo, kicin nake shiga. Iyayenmu ba su bar mu zauna haka ba. Ka san shi girki yana ɗaya daga cikin abin da ake koya wa ya mace. Saboda idan ta yi aure, ta je ta more shi a gidan miji.
Ai ya ka kwantar da kai, kayi ladabi da biyayya a wajen iyaye, ka kwance su koya maka. Amma kuma baka biyayya ba, shi ke sai su barka haka. Yanzu ba gashi ba. Ni da na gani gashi yanzu ina ma faɗa.
Gida kar ka zuga ni.
Wani saka. Dama mace ka'ida in ta yi abin yabo ka yabe ta, sai ka sa mata ƙwarin gwiwa.
Haka ne, to godiya nake. Farin ciki na shine idan na yi girki ka ci. Kaga. Bari in sa ma ruwa. Kaga kana ci kana ɗan zancen ne kar ka kware.
Da kika tuna min da wata kaka ta. Wai ina cin abinci ta ga ina ta tura ban sha ruwa ba, ta ce ya kake cin abinci sai ka ce be dan na kan wahal da ke ne da sai in yage miki bakin ce zuba min.
Ko?
To ni din ne. Ina gidanka, ni ya kwantar da iyalinka. Ba kawai ina dawowa gidan zama ne haka kamar wani abin nan haɗari ba.
Ka san shi aure ibada ne.
Haka.
Dole ne yi ma biyayya, yi maka abin da kake so. Saboda ka san an ce aljanna ya mace yana tafin kafan mijinta. Idan bai ma biyayya ba wa zai? In na ƙi yin biyayya, idan ka take shi a taku, in ko ka ɗaga kafa direct zan wuce ba tare da na yi.
Haka ba. A yanzu shi Allah za ki samu a dai wannan tarbiyyar da kika ba mu. Ai ba ki da matsala. Kin samu karɓuwa a cikin zuciya ta tuntuni. Ina ga miki kuma da kake ba wani minti kwata kwata. Wannan farin da nake ban garin nan ne. Yanzu wannan girkin naki ba sai kin neman marmarin gyaɗa a siya a hanya ba.
Ni ma ba na so wallahi ka taɓa abinci aure. In ka je wajen aiki in ka ji yunwa kira ni a waya zan dafa abinci ka zo ka ci.
Mata kama zan iya barin kujerar aikin zo abincin ku koma. Ba wanda za a koma.
Ke da godiya nake.
Za ka koshi. Ko ba ki na. Na san ki fa.
Wallahi ya gari ya lamura. Alhamdulillah. Ya harkoki ya jama'a. Ya ban ganka gurin ɗaurin auren mutumin ba.
Wai mutum ya gayyace ni amma ban je ba, ba don komai ba saboda gaskiyar magana ni ba san wannan auren nake ba. Na ba shi shawara iya shawara yadda zai fahimci me nake nufi ya gane. Ya kasa ganewa, shi sai lalle ya yi wannan auren, shi yasa na bar shi. Ni ban je ban halarci aurensa ba, ya je can, Allah ya ba da zama lafiya.
To amma baka ganin rashin zuwa ɗaurin auren da baka yi ba mutane za su ga kamar wani ko baƙin ciki ne ko hasada kake da ɗaurin auren nan?
To me abin hasada a ciki? Ina abin yake? Ai ba magana hasada a ciki. Shawara ce ka bayar kuma aka ki ɗauka, sai ka ja gefe. Yanzu da ban je ɗaurin auren ba fasa yin auren akai?
A ba a fasa ba.
To kaga da na je da ban je ba dole za a yi. Ni ba wali ba ballantana a ce na riƙe goro ban kai ba. Ban je ba an ɗaura, in na je ma an ɗaura, to me a ciki? Ko da ni ko ba ni za a yi.
To
Saboda haka Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin dai amin amin amin.
Ya kwana biyu? Ya harkoki na zuwa haka?
Alhamdulillah wallahi ya harkokin. Alhamdulillah Allah zan shiga cikin unguwa ne.
A ni ma zan je nan bakin layi zan haɗu.
To shikenan, amma dai da a ce irin wannan aka gayyaci mutum ɗin ya je ai sauke nauyi ne.
Kai dai ba ka je ba ka sauke.
To shikenan Allah.
Baby, zan fita ba dan ina so ba.
Za ka fita? Me zan dafa?
Baby, duk abin da kika ya cancanta ki dafa min, na ba ki wuƙa ki kira ba.
Na san kana son tuwon shinkafa, miyan taushe.
Beautiful wonderful man. Ba matsala. Kin san ina son ni da tuwo ai mutu karam. Da nake ke min daɓe, kin san daɓe?
Ba komai. Insha Allah zan dafa maka.
To ba matsala, tuwon ma ya yi. Eh, a lele ya shi. Kin sa akwai wani tuwo da ake ce masa dalili. Kin san me dalili?
Ni ban san wannan ba, amma ni dai na san za a ranta maka duk abin da za ka zo ka.
Domin da amfani.
Ba
A wai da ka san ko da wani lokaci Allah yana
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Yau ke ce a gida?
Mm.
Yau ke ce a gidan nan?
Gaskiya aure da daɗi. Kin ga yadda kika yi fari kika yi kyau? Yana kula da ke wannan mutumin.
Kin san wani abu? Wallahi na ɗauka ko laifi ne muka yi miki da kika ki zuwa kwana biyu.
A'a. Babu wani laifi da aka min. Ai gani ne bai kamata kuna cikin cin amarcin ku ba in zo in takura muku da shige da fita. Ai bai kamata ba, ya kamata in baki ki ci amarcin ki ki more.
Haba, haba, haba ƙawata. Bai kamata ki ce haka ba. Wallahi ai idan kika zo gidan nan kin san wani abu, wallahi wani daɗi nake ji, kina ɗebe min kewa.
Gaskiya dai aure da daɗi oh. Kin ganki fa. Kin baje tabarma ga ɗaki sai ƙamshi yake. Kai Allah ya kai mu wannan lokaci.
Ba komai, kin san aure lokaci ne. Idan lokaci ya zaki auren. Ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan kankanin lokacin ba. Amma yanzu da lokaci yayi ba gashi na yi ba. Insha Allah ke ma naki lokacin na zuwa zaki aure ne, ke ma ki shigo daga ciki ki ji daɗin da ni ma nake ji, ba kin ce ina jin daɗi ba. Ke ma zaki zo ki sha wannan daɗin da nake ji.
Gaskiya ƙawata akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala ce?
Kin yi aure mana. Kin samu ai mu fa gaba ɗaya babu wani labari fa. Muna can kullum a gida ana haɗa mu da yara muna ta faman kai kawo. Haba akwai matsala wallahi.
Auren ma ai kika ya zaman gida zaki. Ke dai yanzu abin da zan ce da ke shine kin san shi aure lokaci ne. Ko ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan lokacin. Amma gashi yanzu na yi aure. Sai dai miki fatan alkhairi, ke ma Allah ya fito miki da miji na gari. Ki yi auren ki huta ki ji daɗin da ni ma nake ji tunda kin ce ina jin daɗi.
Ya sai ƙanshi yake wannan ma ai daɗi ne. Kina zaune ke kaɗai sai abin da kika ga dama. Allah ya kawo mana lokaci.
To zan fita baby.
Shikenan.
Eh.
Dawo lafiya.
Amin Allah so.
Ah, na ma manta.
Ba ni wata matsala.
Admission ɗina ne.
Alhamdulillah na yi farin ciki. Wani wata makaranta ce?
Zaria?
Nufin ki zan bani da hankali zan bar ki ki bar garin nan ki tafi makaranta har Zaria.
Ban gane ba.
Ki bar ki tafiya da ya kai wajen kilomita 150 ko da 70. Wato ga kin samu lusarin namiji.
To me gida me a ciki? Na ga da Kano da Zaria duka ɗaya ne.
The same 70, 170 kilometers ko 150 kilometers. Ai da problem.
Ya za a yi a ce na samu admission a Zaria kuma ka ce akan cewa ba zan je ba?
Ya haƙuri. Wannan buƙatar taki ba za ta samu ba saboda ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni. Idan ke kina da buƙatar ki nesa da mijinki, to ni ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni.
Ni ma ba buƙata nake in yi nisa da kai ba.
To ai gashi kin nuna.
Karatun ne ya zo a haka. Tunda a can na samu admission shi yasa zan tafi. Amma abin da nake so da kai kai haƙuri. In ma kana tunanin wani abu ne ba abin da zai faru insha Allah.
Duk makarantun da ke garin nan ki rasa neman admission da zaki nema na kusa ki je ki je ki dawo sai wanda zaki tafi nesa da ni. Ba zai yiwu.
To me kake nufi? Kana so akan cewa in zauna a gida admission din ya fito next week ba zan tafi? Zama zan yi? Ko kana so sai wani time din? A'a ba zai yi ba wallahi. Tafiyar makaranta kan kuma na gama To an maganan gaskiya ne, ya za a yi a ce admission ɗina ya fito kuma ka ce za ka hana ni?
Ni kike ga ma cewa ba zai yiwu ba?
Ba zai yi ka hana ni ba.
Wallahi kai ma ka sani in daɗi suka ji wannan maganan ba yadda za su yi ba. Kuma a lokacin da muka fara maganan makarantar nan da kace akan can dan mun yi aure zaka bar ni in ci gaba da karatuna. Ba kai samun ka'ida wai akan cewa a Kano zan yi ko a wani gari ba. Ka dai ce mun zaka bar ni in ci gaba da karatuna, kuma yanzu na samu admission kuma kace zaka hana ni?
To ai ni ma baki zo min da bukatan cewa ko a ina ba ne. Don haka kin zo min da sabanin tunani na, don haka ba zan bar ki ki tafi wani gari ki karatu ba, sai dai in a nan za a nema admission.
Da yanzu da ya zo da ban tambaye ka ba kuma ba mu sa a lokacin da zan je in yi karatu daga inda ba zan je in yi karatu ba, sai ka bar ni in tafi in je in yi karatu na. Ba magana akan cewa sai a Kano ne zan yi karatu. Maganan gaskiya kenan. Kuma cire wannan magana a ranka. Karatu kamar na gama zuwa next week zan tafi.
Za ki iya haƙura da wannan admission ɗin ki nemi wani a nan.
Baby, dan Allah da Annabi, ba na so mu daga murya akan maganar admission ɗin. Ba na so mu daga murya. Kai haƙuri. Gobe. A da lafiya. Eh.